Assalamu alaikum. A respiration na bakwai za mu duba chemical process ne of cellular respiration. Wato a matakin sinadarai, shi cellular respiration yana aukuwa ne a mataki biyu wanda ya ƙunshi wato matakai na haɗakar compound na sinadarai kenan da kuma enzymes. A mataki na farko da ake kira glycolysis, wanda shi ne yake breaking down ɗin sugar ɗin kamar glucose, yana aukuwa ne a cytoplasm kuma baya buƙatar oxygen, ana ce anaerobic ne yake aukuwa. Saboda haka abin da yake faruwa shi ne za a yi phosphorylating ɗin glucose molecule ne, ma'ana a ƙara masa phosphate group wanda sai ya koma glucose phosphate. Ta wasu matakai kuma na oxidative enzymes, wato wanda oxidative enzymes suke yi, glucose phosphate ɗin nan sai a canza shi, a yi converting ɗinsa kenan zuwa two molecule na triose sugar, wato molecule guda biyu na sugar mai carbon guda uku. Shi kuma wannan shi ma molecule biyu ɗin sai a ƙara converting ɗinsa ko a canza shi zuwa pyruvic acid ta cire ko removal ɗin four atoms na hydrogen, wanda shi kuma wannan wani coenzyme ne da ake kira NAD, mun faɗe shi can baya. Shi NAD ana nufin nicotinamide adenine dinucleotide. Idan an yi wannan sai a samar da ATP guda biyu wanda muka ce adenosine triphosphate ne, shine energy ɗin. A taƙaice idan za ka rubuta chemical equation ɗinsa, idan an samu glucose wanda shine C6H12O6, glycolysis ya faru da kuma NAD da NAD, sai su samar da pyruvic acid wanda C3H4O3 ne chemical formula ɗinsa, sai su samar da 2H2 da kuma 2 ATP. A mataki na biyu shine second stage kenan, wanda aerobic respiration ne da yake faruwa a mitochondria idan akwai wato oxygen wanda ya wadata ya yi wannan aikin. Kowane molecule na pyruvic acid ɗin da muke faɗa, wanda a nan ana ce masa pyruvate, sai ya zama an yi oxidizing ɗinsa, an yi removing ko an cire one molecule na carbon dioxide, wannan shi ake kira decarboxylation, da kuma two atoms na hydrogen wanda shi kuma ana kiransa dehydrogenation, sai a samar da one molecule na acetic acid da kuma two carbon acid. Daga nan sai a releasing ko a saki carbon dioxide. Akwai kuma mataki na gaba shine Krebs cycle ko kuma citric acid cycle. Shi wannan acetic acid ɗin da muka ce an samar yana shiga Krebs cycle ne ta inda zai joining da four carbon acid, wannan da ake kira oxaloacetic acid kenan, wanda dama yana cikin mitochondria. Idan sun haɗu sai su samar da citric acid kenan. Shi citric acid kuma acid ne da yake da carbon guda shida, wato six carbon acid ne. Molecule ɗaya na carbon atom a form ɗin carbon dioxide da kuma one atom na hydrogen, sai a yi removing ɗinsu ta hanyar oxidative decarboxylation da kuma NAD da NAD, sai a samar da, tun da shida ne sai a samar, sai ya koma biyar kenan, wanda shi wannan biyar ɗin carbon atom na wannan ana ce masa ketoglutaric acid, ana ce masa me? Ketoglutaric acid. Sai wani molecule ɗin kuma na carbon dioxide da kuma one atom na hydrogen ana ƙara removing ɗinsu daga ketoglutaric acid, sai a ƙara samar da wani four carbon atom kenan, four carbon, wato sinadari mai four carbon atom wanda ake kira succinic acid. Sai one atom kuma na hydrogen is removed daga succinic acid, sai a samar da a four carbon malic acid, ya zama cewa an samar da malic acid. Again kuma dai another hydrogen atom sai a yi removing ɗinsa from malic acid, sai a samar da four carbon oxaloacetic acid. Shi wannan oxaloacetic acid ɗin Sai ya combining da acetic acid, sannan sai kenan sai cycle ɗin ya zama an yi repeating ɗinsa. Shi wannan hydrogen atom ɗin da aka yi removing in successive stages yana combining ko ya haɗu da molecule na oxygen, sai ya samar da ruwa kenan haka. Sai overall reaction na glycolysis da Krebs cycle, idan za ka yi masa representation a equation, za ka ce C6H12O6 plus 6O2, sai ya ba da 6 CO2 kenan, 6 carbon atoms, carbon dioxide, da 6 water molecule kenan, CH2O, ya ba da energy wanda ke 38 ne. Shi energy ɗin nan shine muka ce ATP. Shi ATP mun faɗa cewa shine adenosine triphosphate. Shi water soluble ne, wato yana narkewa a ruwa. Electric energy ne carrying small molecule that is transported around the cell, wanda ake zagaye da shi ta cells kenan. Ana samar da shi ne ta from nucleotide base adenine, wato nucleotide ne wanda yake yana da base ɗinsa na adenine, wanda yake combining da ribose sugar wanda da kuma 3 phosphate group ya samar da shi ATP ɗin. Sannan ATP yana ɗauke da ko yana carrying ɗin energy zuwa dukkan sassa na cells da suke wannan buƙatar energy ɗin. Sannan abu na huɗu, lokacin da ya je ya shiga cell, ana breaking down ɗin shi ATP ɗin ta hanyar wani enzyme da ake kira ATPase, ko kuma zuwa ADP kenan, daga ATP zuwa ADP, wanda ADP shine adenosine diphosphate. To wannan breaking down ko ruguza ATP da ake yi shine yake samar da energy, chemical energy wanda ake metabolic activity da su, wanda ake hada-hadar wato cikin jiki da su. Shi manufacture of ATP, kamar yadda muka ce, yana da three phosphate group ne. Idan ya rasa ɗaya, ya losing ɗaya kenan during metabolic activity in cell, sai ya zama ya releasing energy. Saboda haka daga baya kuma sai ya samu wannan phosphate ɗin da ya rasa. Shi wannan tsari ko process wanda ATP yake samar da yake ya ƙara samun phosphate group ya zama ATP, shi ake kira phosphorylation. Sai ya zama abin da yake faruwa shine, wato akwai inorganic phosphate, phosphate wanda yake ba organic ba ne, ana adding ɗinsa to ADP, sai a zama an samar da shi ATP ɗin ta taimakon wani enzyme da ake kira ATP synthase. Sai a ATP synthase, ATP synthase kenan, wanda ake amfani da energy da ake releasing during cellular respiration, wato C6H12O2 kenan, glucose, sai ya zama ya haɗu da 6 oxygen ya ba da CC 6CO2 plus 6H2O da energy. Insha Allah daga nan gaba za mu ga mahimmancin ATP. Salamu alaikum.